Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A karin farko tun bayan ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar raya ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, ƙungiyar ta gudanar da wani taro da nufin lalubo bakin zare kan matsalolin tsaro, siyasa da tattalin arziki da ke barazana ga makomar yankin. Biyo bayan ƙoƙarin ƙaramin ministan gidaje da raye birane, Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, na baiwa gwamnatin tarayya kariya kan kunci da tsadar rayuwa da al'ummar Najeriya ke ciki. Masu hamayya da gwamnatin na cewa da ruwa baban ya san yadda waɗancan kalamai nasa suka ƙara tunzara mutane, to da fa bai furta su ba, a wani salo kenan na ɗauri kashi ko kuma a ɓata igiya. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ba da sanarwar tsunduma yajin aiki nan da kwanaki 14 masu zuwa, sakamakon gazawar gwamnatin tarayya na ƙin cika alkawarin da ta ɗaukar wa ƙungiyar tun a watan Oktoba shekarar 2023. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lalle marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Bisa dukkan alamu, hankulan mahukunta a ƙasashen da ke yammacin Afirka ya koma kan lalubo bakin zare da nufin ɗinke barakar da ke barazana ga yankin, ta fuskar tsaro da siyasa da kuma tattalin arziki, har ma ake ganin matakin da ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS na da nasaba da hakan. Ƙari kan wannan barazana shine batun ɗage zaɓen ƙasar Senegal da aka sa ran za a gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun da muke ciki, zuwa watan Disambar ƙarshen wannan shekara, wanda shi ma ECOWAS ɗin ke ganin tamkar mai da hannun agogo baya ne a tafarki na demokuraɗiyya. A wani zama da ministocin harkokin wajen ƙasashen na ECOWAS suka gudanar a wannan rana ta Alhamis a birnin tarayya Abuja, ya yi nazari kan halin da ƙasashen yankin ke ciki, da kuma laliban hanyoyin magance matsalolin da ke tasowa, wanda kuwa makociya jamhuriyar Nijar, an ga yadda shugaban ƙasar na soji ya bijirewa umarnin ECOWAS na ƙin miƙa mulki ga farar hula tun bayan hamɓarar da Muhammad Bazoum daga kujerar mulki a watan Yulin shekarar 2023, dogaro da rashin gamsuwa da salon mulkin Bazoum ɗin ta fuskar tattalin arziki da kuma zamantakewa. Sai dai halin da Nijar ɗin ke ciki tun bayan ƙaƙaba mata takunkumi, ake ganin lamarin ya shafi waɗansu cikin jihohin arewacin wannan ƙasa da ta kai ga durƙushewar kasuwanci da walwala tsakanin ƙasashen biyu. Har ma dai a ra'ayina matashi Rabi Basar Daune na gidan tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, duk abin da ya biyo baya to da sanin jagoran ƙasar.
Nijar ɗin nan ta yi iyakar jihohi guda bakwai, dukkaninmu na arewacin Najeriya ne. Akwai Borno, akwai Yobe, akwai Jigawa, akwai Katsina, akwai Sokoto, akwai Zamfara, akwai Kebbi. Wanda ba za ka iya cire Kano da Kaduna da Naija a cikin waɗannan iyakokin ba. Kaga idan ka haɗa zai baka jihohi guda 10 cif cif. Idan ka duba, muna da kimanin mutane miliyan 70 a waɗannan jihohin. Amma kullum musifa da talaucin da ake ciki a arewacin Najeriya a yankin mu take. Ba don komai ba, an zo an ɓata alaƙar mu da 'yan uwanmu da muke kasuwanci da 'yan uwanmu da muke mu'amaloli daban-daban na yankin Nijar. Mai girma shugaban ƙasa, ina so in tabbatar da al'ummar arewacin Najeriya mu gane cewa lokaci yayi da ya kamata mu mai da hankalinmu wajen sanin ya ya kamata mu yi don mu farfaɗo da al'ummar mu ta arewacin Najeriya.
Amma me yasa kuke nema ku ɗora laifin akan shi shugaban ƙasa?
Shine akan karagar mulkin Najeriya, kuma ta dalilinsa Nijar ta yanke alakarta da Najeriya.
Ita ta yanke ko ku ne kuka yanke alaƙa?
Ka duba, mai girma shugaban ƙasa ya yi amfani da damarsa, ya ce ruwan da suke amfana da shi ake ba su wutan NEPA, mu ma muke amfana da shi. Yau mai girma shugaban ƙasa ya zo ya yanke wannan alakan, wanda ni na yi imanin in har Nijar suka yadda suka daina bamu wannan ruwan da muke amfani da shi, to arewacin Najeriya babu wutan NEPA, arewacin Najeriya mun shiga wani hali na kakanikayi, wanda idan ka duba babu alaka ko ta kusa ko ta nesa tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma al'ummar Yarabawa a Najeriya.
Baya ga kuma baya da yankin arewacin ƙasar ke fuskanta da matashi Rabi Basar Daune ke alakantawa da yanke alaka tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar, a gefe guda al'ummar ƙasar na ci gaba da kokawa bisa tsada da kuncin rayuwar da suka samu kai a gwamnatin Bola Ahmad Tinubu. Ko da yake an jiyo ƙaramin ministan gidaje da raye birane, Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, na baiwa gwamnatin kariya.
Sai dai a ganin masu hamayya da gwamnatin ta jagaban irin su Aminu Gurgu Mai Fulo na jam'iyyar PDP, kalaman na ruwa baba da nufin baiwa gwamnatin kariya. Ba su ga abu guda ɗaya tak da mutane za su ɗauka da sunan yi wa gwamnatin uzuri ba. A maimakon hakan ma sai zubar da ƙimar gwamnatin a idon duniya.
Abdullahi T. Gwarzo, ɗauki misali akan abin da ya inkari na kare wannan gwamnati. Ɗauki harkar tsaro. Kwana-kwanan nan a Katsina mata ne kimanin mutum 55 intelligence report ɗin mu suka ce binciko mana cewar a gaban mutane suka loda suka tafi da su. Ga sarakunan gargajiya kuma da yake magana wai Abuja ko hanyar Abuja, yanzu a cikin garin Abuja baka da ikon fito da waya, baka da ikon aljihun kai tudu da kuɗi, baka da ikon kai yawo ko ina a lokacin da gwamnatin jam'iyyar PDP take kan dawanta. Ɗauki magana harkar noma da Abdullahi T. Gwarzo ya magana, wadda na yi mamaki, na yi takaici cewar wai har wannan gwamnatin da wadda ta tafi da wadda take kai, T. Gwarzo zai iya buɗe bakinsa na salati ya kare wannan gwamnati akan harkar noma. Yau takin nan yuriya ana sai da shi naira Najeriya 35,000, saɓanin gwamnatin jam'iyyar PDP. Amma tun ne ya ce 'yan adawa, saboda haka muka sa masa baki. Saboda haka tattalin arzikin ƙasar nan, mai girma shugaban ƙasa na APC na yanzu da wadda ya tafi, ranar da ya karɓa 29 ga watan Mai, a ranar wannan shugaban ƙasar ya sa kafa ya take tattalin arzikin ƙasar, ranar ya jalla tallafin mai. Saboda haka Abdullahi T. Muhammadu Gwarzo, da yawa mutane suna ganin kimarka da mutuncinka, domin watakil a sanatoriyarsa ka iya tsayawa takarar sanata, amma akan gwamnatin APC ka sa sakata ka kulle bakinka gam, domin ina tabbatar ma wannan maganar da kai ta zuban ma da kima da daraja a idanun al'ummar arewacin Najeriya.
Yayin da Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke wannan batu, a gefe guda kuma ana zargin wasu cikin 'yan kasuwa da fakewa da gwamnatin wajen haddasa tsadar rayuwa ga malam talaka. Cikin wani salo kenan na maye fake da agana, musamman ganin cewa akwai waɗansu manyan 'yan kasuwa da ke sarrafa kayan abinci a cikin gida, baya ga masu sayewa tare da ɓoyewa domin ƙuntatawa rayuwa al'umma. Dalili kenan da Alhaji Musa Magaji Gausu ya ga dacewar yin kira ga masu ruwa da tsaki da su yi wa Allah da ma'aikinsa su tausaya wa talaka hakan nan.
Idan ka ɗauki Abdulsamad Isyaku Rabiu, idan ka ɗauki ɗan mai girma Dangote, ya kamata wannan masifu da talaka suke na tsadar kayan masarufi, a matsayinsu na 'ya'yan jihar Kano ya kamata su sassauta musu, su yi kira ga 'yan kasuwa na ƙasa, su kansu kamfanin su su yi subsidy sakamakon azumi da zai zo. Wannan lokaci lokaci ne da zaka kyautata wani, kai ma Allah ya kyautata maka.
Sau da yawa akan ji irin wannan ƙarin farashin in an yi shi, su kuma suka yi magana sai ce su ba su suka ƙara ba. Me zaka ce da
Sai su ɗauki matakai a matsayin su suke ba wa dilolin nasu, su gano daga ina aka samu wannan ƙarin. Dole ne muke so mu gode wa AA Zaura ta gomashin da ike na abin alheri ga talakawa, ga al'umma. Wallahi ba abin da zamu ce masa sai Allah ya saka masa da alheri, domin duk abin da yanzu zaka yi wa al'ummar jihar Kano ko ma al'ummar Najeriya gaba ɗaya, bai huce ka ba su abin da za su ci ba domin tafiyar da rayuwarsu. Kuma wannan abubuwa da ike yi dama a baya yayi, domin na zo na faɗa cewar a 'yan siyasar jihar Kano ya fita zakka, shi kaɗai ne a 'yan siyasar jihar Kano wanda a cikin wata 3 ya ba wa yaransa motoci guda biyu, ya ba shi gidaje guda biyu, iba ɗahir mai hudda da kenan. Don haka kaga irin wannan abin alheri, a duk inda muka ga mai yin sa sai mun fito mun faɗa. Al'umma muke so su mora domin kuma fita daga cikin wannan rintsi na matsalar abin da zaka kai bakinka.
Yayin da Magaji Musa Gausu ke wannan batu, shi kwa Ilyasu Koki na ganin bai kamata ake zargin 'yan kasuwa da hannu kan tsadar kayan abincin da na masarufi ba. Tunda dai a cewarsa wai an yi walƙiya an gano gazawar gwamnatin wajen ƙasar tattalin arziki ta hanyar fifita darajar dala akan naira. Har ma yake ganin da a ce gwamnatin da gaske take ta san hanyar da za ta bi domin karya farashin dala domin sauƙaƙa wa rayuwa al'umma.
Abin da nake so in nusar da al'umma, mu yi adalci. 'Yan kasuwa da ake zargi su suke tashin kaya, magana ta Allah ba haka bane. Babu wani ɗan kasuwa da kaya zai tashi a kasuwa ya zo ya je ya ɓoye shi a sito, babu. In kaya na tsada ma a ƙa'ida ba a aje shi. Amma sai a ringa ɗora 'yan kasuwa, a nusar da gwamnatin tarayya a karya farashin dala in ana so kaya ya karya a kasuwa. Kamfanin nan a je a taɓa alli da su su karya kaya. Duk da naji mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir yana magana cewa za a tattauna da mai girma shugaban ƙasa, to a tattauna mai girma gwamna, domin mun san kai Mutum ne mai adalci, mai bibiyar al'amura. Wannan halin da al'umma suke ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato malam, hawaye nake nema in yi akan wannan lamarin da al'umma suke ciki. Magana ta Allah, ɗan kasuwa ba shi da laifi, domin ɗan kasuwa a ce wai suna ɓoye kaya ko suna tashin kaya, a je a taɓa alli nawa farashin ma shinkafar ake ba. Akwai ɗan kasuwar da na gani zai biya kuɗin shinkafa, aka ce man ₦60,000 a kamfani, ya ce ya fasa siya. Domin me? Su ake ɗaura a ce sun tsawwala kaya. To mai girma gwamna da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a taɓa alli da mai girma shugaban ƙasa domin a karya dala, domin farashi ya ƙasa.
Sai dai kuma duk wata kariya da Ilyasu Kokin ke shirin baiwa 'yan kasuwar Kanan kan hauhawar farashin kayayyaki, a hange na mutane irin su tsohon SA Shehu Isa Direba, babu babban mai laifi irin gwamnatin Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da ta bari 'yan kasuwa ke cin karensu babu babbaka. Da a cewarsa, da ta ɗauki matakan da suka dace kan 'yan kasuwar kwatankwacin abin da aka gani a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da yanzu haka wani labarin ake, amma ba wannan ba.
Ai ina shigowa jihar Kano jiya kawai sai na tarar da dandazon matasa suna kiɗa, suna waƙa, suna "Abba gida gida yunwa, a ɗau kwano a ɗau roba, Abba gida gida yunwa." Ashe wai sun tuna da waƙan nan da aka rinka yi ta "Abba gida gida Abba". Hannunka mai sanda ake wa mutanen Kano cewa in sun zaɓi jam'iyyar NNPP to fa za su ɗanɗana kuɗa su da yunwa. To yau gashi duk sun jawo mutanen jihar Kano sun ɗauki kwano da roba sun koma mabarata. Ashe abin da suke nufi kenan ba mu sani ba. Yanzu a waye gari a ce gwamnati da mulki, amma an ƙyale kasuwar Singa, mutanen da suke ƙara talakawa farashi suna cin karansu ba babbaka, suna ƙara talakawa kuɗi akan kayan abinci. A ce kasuwar nan ta Dawanau ita ma an ƙyale, babu wani umarni daga gwamnati, ana cin kare ba babbaka, kayan masarufi yayi tashin goron zabi. Wannan haƙƙi ne akan ku. Allah ya ji kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba dan ya mutu ba, lokacinsa sai da ya amfani da hukumar nan ta anti corruption, Isa Muhuyi Magaji, irin kabi sto sto ana balla sto din, a fito da kayan abincin a sewa da talakawa a farashi madaidaici mai sauƙin rangwame. Amma yau ku kun zo kun kasa, sai abkin kira gwamna yana cewa wai gwamnatin tarayya ya tara 'yan kasuwa wai ta ƙaro kuɗi irin wanda ta ba. Ya gwamnatin tarayya za ta ƙaro kuɗi wancan da aka baku? Duk an ga yaran ku sun je sun ɓoye kayan abincin nan a cikin sto sto, suna canja masa buhu ana saidawa. Har yanzu kun ce an kama yaran nan naku, ba mu ga wani mataki da aka ɗauka ba.
Alhaji Shehu Isa Direba kenan, tsohon mashawarci na musamman a gwamnatin Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da yake kuma an ce wai hannu da yawa maganin ƙazamar miya, watakila halin da 'yan ƙasar ke ciki ne ya sanya gwamnatin tarayya ta ɗaura ɗamarar ceto mutane daga kuncin da suke ciki, ta hanyar tallafawa manoma da maƙudan kuɗaɗe da nufin bunƙasa noman rani da kuma samar da walwala ga masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i a jihar Kano. Har ma Mustapha Mai Fada ya ga dacewar ya ba wa jagoran shirin da ke kula da shiyar Kanan.
Shirin KN Cares Project ƙarƙashin jagorancin Rufa'i Halilu Ahmad, wato State Project Coordinator, ya yi namijin ƙoƙari wajen bunƙasa rayuwar al'umman jihar Kano. Idan muka ɗauki ɓangaren noman rani, akwai madatsu na masu noman rani wanda aka gyara kamar a Fada Gwarzo, wanda kimanin mutum 1,795 suke amfana. Akwai Magaga Kabo, wanda kimanin mutum 2,600 suke amfana. Akwai Guzu-Guzu Kabo, wanda kimanin mutum 1,316 suka amfana. Akwai Thomas Makoda, wanda kimanin mutum 3,900 suke amfana. Haka akwai banɗakuna wayanda suke cikin dukkanin tashoshi da kasuwanni wayanda tsohuwar gwamnati bisa jagorancin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai domin walwala da masu shiga kasuwannin nan da tashoshi, wanda wannan State Project Coordinator Rufai Halilu Ahmad ya yi namijin ƙoƙari wajen gyara wayannan banɗakuna inda aka sa musu tiles, sannan aka gyara hanyoyin ruwansu. Haka zalika wannan shiri ƙarƙashin jagorancin Rufai Halilu Ahmad ya yi namijin ƙoƙari wajen samawa matasa da matan mu ayyukan yi, kamar mata inda ake ba su injinan markaɗe, injin gurguru, inda matasa da mutanen mu manoma ake ba su iri na shinkafa ko iri na masara, sannan a ba su taki, a ba su maganin feshi. Wayannan duk abubuwa ne wanda ya samu bisa jagorancin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da wannan SPC State Project Coordinator Rufai Halilu Ahmad.
Mustapha Mai Fada kenan, sakataren kirkira da raya muradun al'umma a jihar Kano. Kanan da matashi Abba Mai Walda Gidan Magina ke ganin duk yawan shekarun da tsohon gwamna Ganduje ya shafe a siyasa bai ga abin da ya amfana wa Kanawa ba. Don haka a batu na goron gayyata da aka aika musu domin komawa cikin jam'iyyar APC da Gandujen ke shugabanta, a cewar na gidan maginan, can ya gada wai zomo ya jiyo kiɗan farauta.
Kaga Ganduje a siyasance ƙarko ya irin na kifi, babu inda ya kai kuma babu inda zai je. Domin idan ka kalli Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sai da ya gwamna sau biyu a jihar Kano, ya zo ya tafi minista, ya tafi sanata, haka Malam Ibrahim Shekarau. Kaga tarihinsa a siyasa ya cika. Amma mai girma Ganduje, gwamnan ma sau ɗayan da ya alfarman mu ce, alfarman Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ce ta ka Ganduje.
Zaka ce yayi gwamna sau ɗaya bayan sau biyu yayi, kuma yanzu shine shugaban jami'ar APC.
Na farkon ma Abdullahi Umar Ganduje ba shi ya ci zaɓe ba, Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya ci zaɓe. Na biyu kuma kowa ya san a siyasance da aka zo aka yi wani inconclusive, kaga Ganduje bai taɓa cin zaɓe ba. Saboda haka ni ba zan sa mai girma Ganduje a matsayin ɗan siyasa ba.
Saboda kana adawa da shi kenan.
Ba magana adawa nake da Ganduje ba, gaskiya nake ga mai girma Ganduje. Lokacin ma ya gyara ai ta ƙure, saboda me mun masa ritaya a siyasa. Ganduje ba zai ƙara motsi a siyasa ba, domin duk da raɗe raɗin ma da ake cewa wai za su shigo cikin mu, to idan suka shigo cikin mu takalmin ƙarfe za mu sa mu take su a siyasance, ba za a ƙara jin numfashinsu ba a siyasa.
Yayin da Abba Mai Walda Gidan Magina da ke shugabantar ƙungiyar Abba Zama Daram ke waɗannan kalamai, sai ga hadimai a gwamnatin Kanan irin su Alhajiji na Guda na bayyana jin daɗin yadda madugun Kwankwasiya da gwamna Abba Gida Gida ke samun masu taimaka musu wajen hidimtawa al'umma. Kamar yadda na gudan ke bada misali akan ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Tarauni, Alhaji Sadiq Ado Ahmad Shugaba.
A ƙaramar hukumar Tarauni muna gode wa Sadiq Ado Ahmad Shugaba bisa inda ya tsaya ya jajirce yake ta yin aiki babu dare babu rana, ya riƙe amana. To a madadin 'yan Kwankwasiya da suke jihar Kano muna gode maka mai girma Mutar Umar Yarima, ɗan majalisar mu na tarayya, da mai girma ADS wanda suka tsaya suke ta gwagwarmaya saboda irin wannan kishi, wannan abin da kai a matsayin mu na ƙungiyar dattawan Arewa. Mun yi farin ciki, mun ji daɗi bisa ɗaukan nauyin 'ya'yanmu da jikokinmu su sama da 100 wanda aka yi musu kaciya, aka zo ake ba su magani da naira 5,000 5,000. Kuma na tabbatar da cewa nan ba da daɗewa ba ma har kayan sawa za a ɗinka a raba wannan yara.
Kai mutane da dama da suke yi wa jam'iyyar taku irin wannan tagomashi, shi wannan Sadiq Ado Ahmad Shugaba ɗin kawai ka iya hango.
Na musamman ne shi domin girmama shugabanninmu da yake, musamman irin su Baba Abubakar Umar, su Hajiya Zuwaira Tarauni, su mai girma Injiniya Suleiman Sani da shauran duk wanda yake da girma a ƙaramar hukumar Tarauni da jihar Kano, yana girmama su. Mu da muke yan ƙungiyar dattawan Arewa ma yana girmama mu. To dole ka gaishe da mai gaishe ka koda ba zai ansa ba. Wannan abin da yake shine yake nuna ɗan kishin ƙasa ne shi, mai kishin ƙaramar hukumar Tarauni da jihar Kano, mai san mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna son irin wa'annan mutanen wanda suke yin aikin ma koda na kasuwar buƙatar ne.
Ba ga SA Alhajiji na guda kaɗai ba, shi ma Rabi'u Musa ɗan masanin Gezawa, bayan bayyana jin daɗin nasarar gwamna Abba a kotun ƙoli, ya buƙaci gwamnan kan ya tabbatar da tsaye da jajirtattun mutane a takarar kujerar shugabancin ƙananan hukumomi. Kamar yadda shi ma ke bada misali da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP, Alhaji Musa Nuhu Yankaba.
Ina ƙara kira ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano bisa irin ƙoƙarin da wannan kakakin jam'iyyar NNPP na jihar Kano, mai girma Alhaji Musa Nuhu Yan Kaba, yake ta tiritiri da 'yan jam'iyya 44 local government zagayen da aka yi na campaign. Ko da yaushe wannan bawan Allah zaka zo ka tar da shi akan podium, shi yake magana kafin mai girma gwamna ya karasu. Wannan bawan Allah ya cancanta, duk wani mukami da ya kamata a bashi a jihar Kano ya kamata a bashi.
Bayan mukamin da yake da shi na kakakin wannan jam'iyya, akwai wani mukami kuma da kake ganin shi ya kamata a bashi?
Mukami na jam'iyya, alhamdulillah, mun gode wa Allah, amma mukamin da ya kamata a bashi, muna kira ga mai girma gwamna a duba wannan kujera ta ciyaman ɗin karamar hukumar Nasarawa a danka wannan bawan Allah, saboda wannan bawan Allah akwai ƙoƙari kuma jarumi ne, akwai jajircewa. Kullum ba shi da aiki ya tiri idan yan wancan opposite sun zo sun taba mu a wannan layi lokacin shari'a, yana iya ƙoƙarin sa akan ya kare mu shibba wannan jam'iyya ta mu ta NNP. Harka ta siyasa dole wani lokacin sai an buɗa ta, wanda idan aka bashi wannan kujera ta ciyaman ɗin karamar hukumar Nasarawa zai samu damar da zai taimakawa mutanen da yake ƙara taimakawa da kuma wasu daban su ma za su ƙara amfana. Bayan Allah da yake taimakawa marayu da kuma wasu 'yan makaranta ne ake taimaka musu da admin, da wasu marasa lafiya ne za su zo ta wajensa, zai yi ya ƙoƙarin sa ya kan wuce.
Rabi'u Musa ɗan masanin Gezawa kenan, shugaban matasa a mazaɓar Gezawa a jam'iyyar NNPP. Kafin ɗorawa da siyasar Kanan, mu ɗan yi ratse jihar Jigawa domin jin yadda gwamna Umar na Madaɗan Moɗi ke faɗi tashin saita jihar da nufin ta yi gogayya da takwarorinta ta fuskar ci gaba. Dalili kenan da ya sanya Sani Idris ɗan Kunkuru ya ce bai ga ta zama ba har sai ya tabbatar da cikar wannan buri na ɗan Moɗi ga mutanen Jigawan a ƙarƙashin ƙungiyarsa kenan ta Jigawa Ɗan Moɗi Media Forum.
Muna yaba mai girma gwamna Malam Umar na Dan Moɗi bisa yanda ya tso da ajanda 12. Wannan ajandoji 12 ba wacce bata ɗore ba. Mai girma Malam Umar na Dan Moɗi ya ba da umarni yara da matsala ta fara a wannan ƙasa ta Sudan an mai da su yanzu sun tafi, kowanne yaro masu harkar likitanci, masu harkar fannin kusa-kusai an biya musu 190 an mai da su. Yau mai girma Malam Umar na Dan Moɗi ya ɗauki harkar noma ya ba tallafi, ya sa hale dukkanin wata makarantu ta sakandare guda 272 an sa musu kwamfutoci. Yana zaune a ofis zai ga malami, zai ga ɗalibi, zai ga me ake yi. Sannan ya bada umarnin a gina gida guda 1,500 saboda matsakaita da kuma 'yan gari. Sannan ya bada umarnin a ɗebi masu buƙatar zaman zaman an ba su 30,000 30,000. Ya ɗebi matasa mutum 4,000 an ba su 50,000 50,000. Mai girma Malam Umar na Dan Moɗi ya riga ya gama wa Jigawa komai, herewa da Allah riko da hannunsa. Ai daga APC ne ni nan mun gaya ma mun tafi mai aiki a Jigawa kafin lokacin 2027 mu dawo mu naɗa kafa wandon mu mu karɓi gwamnatin mu da ikon Allah. Dan haka mai girma Malam Umar Modi a yanzu ya sa hale an ba da miliyan 700 da wani abu ana biyan su scholarship na wannan shekara ta gabata. Sannan ɗalibai na Kano, na Jigawa, na shauran jihohi da an biya musu. Muna godiya.
Sani Idris ɗan kunkuri kenan, shugaban ƙungiyar Jigawa Ɗan Moɗi Media Forum da ke yada an gizon gwamnatin jihar Jigawa. Idan muka dawo cikin siyasar Kano kuwa, shi ma Usman Gadaga ya ce daga abin da idanuwansa suka gane masa a wakilcin Sanata Rufa'i Sani Hanga, alamu suka tabbatar da cewa yau ta fi jiya, musamman idan har magana ake ta ayyukan da suka shafi ci gaban rayuwa al'umma, saɓanin waɗanda ake ganin suna aikin da wata manufa daban a cikin zukatansu.
Jinjinawa mai girma distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga, sanata mai kurta Kano Central. Wannan sanata babu abin da zamu ce masa sai dai godiya. Allah ya ƙara jibanta al'amura. Allah kuma Ubangiji ƙara yalauta masa lafiya ingantacciya. Duk da yanzu ya samu sauƙi, alhamdulillahi. Amma dai tabbas a Kano ta Tsakiya local government 15 zamu iya cewa yau ta fi jiya, domin da zuwan Rufa'i Sani Hanga ya bujiro da abubuwa na ci gaba fanni da ba zai kirgu ba kala kala. Ko ta sakta in ka duba, dattijan nan yana kai gwabro ya kai mari ganin cewa ya yi enhancing din rayuwar al'umma. Ba abin da zamu cewa Rufa'i Sani Hanga sai dai godiya.
Amma idan aka tambaye ka aka ce ka faɗi abubuwan da shi Sanata Rufa'i Sani Hanga wanda al'umma za su yadda da kai, me da me za ka faɗa?
Empowerment da ɗaukar nauyin ɗalibai, ya biya musu kuɗin karatu, scholarship, da bawa matasa jari da mata, da abubuwan da ya hafi mika motion ko bills ko supporting a majalisa. Rufa'i Sani Hanga shine fa deputy minority leader. Saboda haka ai mutum aka ce ayyuka nawa yayi, in ka tana tambayi aikin mutum, ai bai ma yi aiki ba. Ai kamar wancan dan takarar ne da yake tarko yake so kama al'umma a wuya. Wannan waye yake cewa zaure ko zaura? Ai wannan abubuwa da yake yi yana yi ne biga ce ba wani abu gangan tarko ne. Idan al'umma aka sake aka zaɓi wannan bawan Allah, to sai ya mai da kuɗin sa, kasuwanci ya iya, abin da ya iya ya kasa ya kwashe ɗeba ribarsa.
Matashi Usman Gadaga kenan, ɗan siyasa a Kanon Dabo. Wani batu da shi ma ke cin kasuwa a siyasar Kanan shine yadda hadimin AA Zaura a kafafen yaɗa labarai Ɗahira Ahmad Mai Wudadu ke jerin gwanon waɗansu kalamai da ke alamta yin tawaye ga jam'iyyar biyo bayan zargin jagororinta da hannu kan halin da aka samu kai a jihar Kano. Ko da yake an jiyo AA Zauren ya ara hannu domin barranta kai da irin waɗancan kalamai da ke fita ta bakin Mai Wudadin. Dalili ma kenan da muka karɓi bakoncin Adoyelo Mai TV da ke bayyana jin daɗin cewa AA Zauren ba shi da wani shiri na tsallakewa daga jam'iyyar APC zuwa wata jam'iyyar.
Domin mu yi jinjina ta musamman ga mai girma Sanata Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura dangane da sanarwar da ya fitar wacce take ba da tabbacin yana nan daram a jam'iyyar APC. Mai girma sanata ya ba da tabbacin cewar ba shi da niyyar barin jam'iyyar APC domin komawa wata jam'iyya ta daban. Idan da akwai wani korafi ko wani abin da ya kama da haka, to da daga bakinsa za a ji. Bisa wannan dalili, mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa daga Abdullahi Umar Ganduje da mai girma shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas da magoya bayan jam'iyyar APC na jihar Kano muke alfahari da mai girma Sanata Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Bugu da ƙari, mai girma Sanata Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya kafa kwamiti na mutum huɗu domin su zauna Honorable Ɗahir Mai Wudaju a ji dalilansa na kausasan kalamai da yayi ga jam'iyyar APC da mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasar ta Abdullahi Umar Ganduje. Babu shakka kwamitin APC Integrity ya gamsu da membobin wannan kwamiti, mun kuma tabbata za a yi Malam Ɗahir Mai Wuda da adalci. Magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Kano sun gamsu da cewar bacin rai da takaici na halin da jam'iyyar APC ta tsinci kanta su suka janyo Malam Ɗahir Mai Wuda da ya wannan kalamai. A zauna da duk wani mutum ake ganin cewar an ɓata masa domin a gaya an yi aiki tukuru domin a daidaita al'amuran jam'iyyar APC a jihar Kano.
Ado Yalo Mai TV kenan, shugaban kwamitin APC Integrity na jihar Kano. Su kuwa mutan yankin ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji na ganin irin hobasar da Abdulmajid Mai Yaƙi ke yi wajen nema wa al'ummar mafita a wannan rayuwa.
Ke sanyawa 'yan siyasa ke don kwafar da jam'iyyunsu tare da yin tururuwa cikin jam'iyyar PDP. Kalaman Malam Inusa Mai Takalmi da Katsalle yayin karɓar 'ya'yan jam'iyyar ADP na fayyace wannan batu.
Duk wani ɗan jam'iyyar PDP na Kiru da Bebeji yana cikin farin ciki da annashuwa bisa samun ƙaruwa da muka yi na jigajigan jam'iyyar ADP mai alamar littafi na ƙaramar hukumar Kiru, waɗanda suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar mu ta PDP ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulmajid Mai Yaƙi a garin Kogo, ƙaramar hukumar Kiru. Alhamdulillahi, wannan nasara ce daga Allah bisa jajircewar jagora Honorable Abdulmajid Mai Yaƙi. A ƙarshe, daga yau ku da kuka shigo jam'iyyar PDP mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, za mu yi muku adalci a kowane mataki na jam'iyyar PDP, kuma muna kira ga duk wani wanda yake da sha'awar shigowa jam'iyyar PDP a yankin Kiru da Bebeji, muna maraba da shi. Allah ya taimaki jam'iyyar PDP, Allah ya taimaki 'yan jam'iyyar PDP.
Malam Inusa Mai Takalmi daga tsallake nan guda cikin jagororin jam'iyyar PDP a yankin ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasa ne muke jallin zamun shirin a wannan lokaci a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango. Sai ragowar abokan aiki Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.